Yana fita ruwa-ruwa, manin ɗin bai da kauri, ya tsinke, bai da kauri, ya lalace, ya tagayyare. Kuma ko kuma idan ya je wajen jima'i manin yakan fita kaɗan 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 kaɗan. Ko kuma a auna a tabbatar cewa yana da wasu ƙwayoyin cuta a cikin manin ɗin shi wanda suka sa shi rashin samun ƙaruwa. To ya ebo wannan ganyen sai ya mutsuka shi. Idan ya mutsuka shi ƙwara 5 ya isa, sai ya zuba shi a cikin ruwa, sai ya tace, sai ya ɗauko madara gwangwani ɗaya sai ya riƙa sha. Salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da yi mana jagora domin tsarkin sunayensa, ya sa mu cikin yardaddunsa kuma ya kare mu da dukkanin sharri, ya haɗa mu a cikin alkhairi. Mun yi bayani akan wani ganye mai daraja, ganye mai alfanu, ganye mai tasiri a jikin bil'adama, yaro da babba, mace da namiji, a tsoho da saurayi da ma kowaye. Wannan ganyen yana da matuƙar tasiri. Malamai masana magani masu bincike na nazari sun binciko wannan ganyen ba ƙaramin tasiri yake da shi a jikin ɗan adam ba. Ina ma abincin cin mu ya zamanto muna sa wannan ganyen, miyar da muke yi ina ma a ce muna sa wannan ganyen. Ya za a yi mu markaɗa wannan ganyen ya zama ruwan shan mu da 'ya'yanmu domin samun waraka a cikin jikunanmu? Sai dai ta ka'ida su ta malamai masana magani sun ba da cewa dole ne idan aka ce ga adadin za yadda za a yi amfani da magani, to adadin ake so, kar ka ƙara kar ka rage. Idan aka ce za ka ɗauki tsawon lokaci kana kaza shan magani ko kana kaza, to sai ka ɗauki wannan tsawon lokacin idan ana son a samu natija. Wannan ganye yana da daraja. Amfanin shi muka fara bayarwa nan abin da ya shafi kitse da tumbi a jikin ɗan adam yadda yake narkawa. Yanzu kuma za mu ba ku fa'idoji biyu na wannan ɗan itaciya ganye mai albarka. Wannan ganye duk yadda mutum aka ce jinin shi ya yi ƙaranci, aka auna aka tabbatar da ana neman jini a jikin shi, ko kuma musamman masana suka duba suka ga akwai ƙarancin jini, a je a ɗebo wannan ganye ƙwara 5, kar ya wuce 5, a wanke shi sai a jajjaga shi. Bacin an jajjaga shi sai a ɗebo ruwa kofi ɗaya ko rabin kofi, sai a sa shi a ɗebo wannan ganyen a zuba a cikin wannan ruwan sai a tace. Idan aka tace sai a ɗauko madara ko kuma ba madara ba, ku bar madara a wannan karan, a ɗauko maltina sai gwangwani ɗaya sai a juye a cikin wannan, sai mutum ya juya ya riƙa sha a hankali a hankali sai ya shanye. Masana suka ce idan mutum ya wannan a cikin sakwanni jinin shi zai harba, zai shiga cikin jijiyoyin jiki, kuma za a ga da za a gwada a wannan lokacin za a ga yadda jinin shi zai dawo. Wannan ganye daraja shi kenan. Mun yi magana a baya mun ce gaba su neman ƙarin bayani za su tuntube mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa ƙarfe 4:30 na kowace rana. Wanda suke buƙatar magani da muka haɗa su kuma za su tuntube mu. A bisa magani muna maganar cewa ba lallai ba ne duk magungunan da muke bayarwa a ce muna haɗa su. A'a, akwai wanda muke baku wanda ba za mu iya haɗawa ba, wanda muke haɗawa su ne shi yasa ƙarin bayanin da muke cewa mutum ya kira mu kenan. Wannan shine magana ta farko akan abin da ya shafi wato a markaɗawa a sa madara, I'm sorry, a sa maltina domin ƙara jini. Wannan ganye fa'ida shi ta biyu shine kamar haka. Wato duk mutumin da yake da aka je aka auna shi aka ce yana da ƙarancin mani, ko kuma mani ɗin shi ya lalace, ko manin shi yana fita ruwa-ruwa, manin ɗin bai da kauri, ya tsinke, bai da kauri, ya lalace, ya tagayyare. Kuma ko kuma idan ya je wajen jima'i manin yakan fita kaɗan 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 kaɗan. Ko kuma a auna a tabbatar cewa yana da wasu ƙwayoyin cuta a cikin manin ɗin shi wanda suka sa shi rashin samun ƙaruwa. To ya ebo wannan ganyen sai ya mutsuka shi. Idan ya mutsuka shi ƙwara 5 ya isa, sai ya zuba shi a cikin ruwa.
Sai ya tace, sai ya ɗauko madara gwangwani ɗaya, sai ya riƙa sha. Bai wata ɗaya yana wannan haɗin, bi iznillahi rabbi, za ku ga shi da kanshi na farko zai samu lafiya a jikin shi. Wajen saduwa zai ga canjin wajen fitar mani. Idan ya tsinke ne, idan bai da yawa ne, idan bai da kauri ne mani, idan ƙwayoyin cuta ne suke tattare a mani, to idan kai amfani da wannan ganyen, bi iznillahi rabbi, duk wata cuta da ke cikin mani ɗinka za su fita, kuma mani ɗinka zai dawo mai ƙarfi, zai dawo mai kauri, zai dawo mai yawa. Wannan fa'ida biyu muka gaya muku da wannan ganye. Shine ganyen ogun. Ganyen ogun yana nan ana ɗaɗɗaura shi, kuma hoton shi ne wannan nake sa muku, a siyo shi a yi amfani da shi. Dama na yi muku alƙawari, na ce zai kawo fa'idojin a hankali a hankali domin ƙaruwar mu gaba ɗaya. Wannan shine ganyen ogun. Da fatan za a gwada. Idan an gwada an ga an samu nasara, a sanar da 'yan uwa domin su ma su gwada. Muna muku fatan albarka. Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya samu a cikin masu alkhairi. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi.